Yajma'uha, abin da yake haɗa su guri ɗaya, ma hakainahu anhum, shine abin da muka nakalto daga gare su, mimma ajma'u alaihi, na daga abin da suka haɗa akai. Fa amma alladhi ikhtalafu fihi, amma abin da suka samu saɓani a cikin sa, fima bainahum, a tsakaninsu, fa ala ma nadhkuru, to shine abin da za mu ambata a yanzu, fi tafsilin, za mu yi shi filla filla, fi tafsili firaqihim, wajen bambance wannan kungiyoyi da wannan ƙungiya da wannan ƙungiya da wannan ƙungiya, insha Allah, da ikon Allah azza wa jalla. Wannan shi ma a duba shafi na 96 kamar yadda malam ya faɗa. Thumma zakara firaqul mu'tazila, sai wannan bawan Allah al-Baghdadi Abu Mansur ya kawo aqidun fiqoqi ko wannan kungiyoyi na mu'tazila. Daga ciki ya ce alwasila, ita ce ta farko wanda ya kawo. Su waye alwasila? Yanzu wayannan duk sun bata, sai ka samu ra'ayin na kewa cikin musulmi eh ce shi aqidar mu'tazila yake daga wasila. Babu. In ma akwai, shiru zai yi, kuwa masifar rayuwa ta ishe shi, rayuwar da daban ta yanzu daban. To amma za a iya samun aƙidun wannan aiki da su, yana amfani da su a rubuce-rubucensa ko kuma aƙidarsa ko ayyukansa. Yace haula'i, wannan wasila, atba'u Wasil ibn Ata al-Ghazali. Shi Wasil ibn Ata da muka ambata farko, wanda ya kirkiro mu'tazila, to wannan wani ɓangare ne suke intisabi zuwa gare shi kai tsaye. Shi Wasil ibn Ata shine ra'sul mu'tazila, shine kashin bayan mu'tazila. Wada'ihim ila bid'atihim, shine mai yin da'awa, sarki mai yin da'awa zuwa ga bid'arsu. Ba'da Ma'bad al-Juhani, bayan Ma'bad al-Juhani wanda shine asasi na kuma ra'ayin mu'tazila, wa Ghailan ad-Dimashqi, da kuma Ghailan ad-Dimashqi. Wa qala ba'da dhikri aqaid hadhihi al-firqa, sai Abu Mansur ya ce bayan ambaton wannan firqa da kuma aqidunsu, ya ce thumma inna Wasilan, yanzu mu ji Wasil bin Ata me ya kawo, wani irin sharri ya kawo da fitina da banna, wacce bannan banna ta watsu a cikin duniyar musulunci. Yace thumma inna Wasilan, sannan Wasil bin Ata anna faraqa salafa bi bid'atin thalitha, ya rabu da salafawa. Idan an ce salaf, sahabbai, tabi'awa, tabi'i tabi'in, tabi'il atba, su ake nufi. Zaka ji wani ɗan cikin birnin malam ya ce ayi salafawa, wannan ra'ayinsa ne da fahimtarsa. Amma idan an ce salaf ana nufin sahabbai. To idan mutum ya amfani da lafazin salafawa ya zagi sahabbai, da mai zagin sahabbai ne. Ko ya aibanta yake salafawa kaza, to haka ya taɓa hadda sahabbai kenan. Yasa mutum ya hankali da amfani da suna ya faɗe shi don ya musguna wasu, idan ya kasance suna da asali ga wanda bai kamata a taɓa shi ba. Bai kamata a taɓa sahabbai ba, ko mai suka yi ma, ko sun kashe kakanka, ko sun kashe babanka, ko sun kwashe kuɗinka, su dun ma ruguzau, ba ruwanka da taɓa su. Hukunci Allah ne yake, hisabi ne Allah yake, kai ba ruwanka a ciki. Saboda haka da yake cewa shi wannan wasu ɗin ya bar aƙida ta salaf ya kawo ta bid'a ta uku. Wa dhalika annahu wajada ahla asrihi mukhtalifina fi Ali wa ashabi. Ina so a fahimci wannan abin da za mu karanta yanzu. Wasil bin Ata da ya gane a zamanin da ya bayyana mutane sun samu rabo kai wajen wane ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu, su waye sahabbansa, ya aka ɗauke shi, ya darajar da aka ɗauke shi. Sannan saɓani wa fi Talha wa Zubair wa Aisha. Wa'annan su ne suka yi yaƙin Jamal da Talha da Zubair da Aisha radiyallahu anhum ajma'in, su suka haɗu suka je suka yaƙi Sayyidina Ali, aka yi yaƙin Jamal. An kira wannan yaƙi ne da yaƙin Jamal saboda kisan kai yayi yawa tsakanin ƙungiya guda biyu, har sai da aka ba da shawara cewa a sare kafafuwar raƙuman na Aisha, saboda mutane suna ganin ta sai samu ƙarfi, ga matan ma'aikin sallam a tafi yaƙi, ga matar Annabi sallam a tafi yaƙi. To tunda aka sare kafar raƙuma aka daina ganin ta, shikenan sai yaƙi ya tsaya. Sai a kira wannan yaƙi da suna yaƙin Jamal. Wasa'ir ashabil Jamal, da kuma ra'ayin duk wanda ya yaƙin Jamal mai matsayinsa a musulunci, shi ma Sayyidina Ali mai matsayinsa a wannan yaƙi. Yace fa za'amatul khawarij, tunda an ce a zamanin sa an samu saɓani, an samu rabo kai, to din saɓani aka samu. Saɓani na farko, khawarij me suka ce game da su? Khawarij sai suka ce anna Talhata wa Zubair wa Aisha wa atba'ahum yawm al-jamal kafaru bi qitalihim Ali. Suka ce Talha, wani Talha daga cikin ashirin bashirin bil janna, da Zubair bin Awwam, da nan Aisha Ummul mu'minin, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sun kafirce saboda sun yaƙi Ali ranar Jamal. Kun ga wannan an mai da su mai kafirai, in sun ga hadisan su ba su yi aiki da shi ba. Wa ya faɗi wannan? Khawarij. To ba su haƙura ba, tunda ba so suke a zauna lafiya ba. Wa anna aliyan, cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu kana alal haqqi, ya kasance akan gaskiya fi qitali ashabil jamal, saboda ya yaƙi waɗanda suka zo a yaƙin Jamal. Talha da Zubair da Aisha sun yaƙi Sayyidina Ali ne saboda me? Cewa suka yi, Sayyidina Ali, kai gaggawa ka je ka lalabo waɗanda suka yi Sayyidina Uthman a kashe su. Kamar da muka sha fayyacewa a wannan masallaci, wanda mun karanta wannan kissa da wannan matsala, bacin mun karanta wato Muktasar Sirra Annabawiyya na Muhammad bin Abdul Wahhab, mun shiga tarihi, mun zo mu magana akan wannan matsalar da yaƙin da aka yi. Wato a can lokacin babu fadawa, babu 'yan sanda, babu 'yan leƙen asiri, babu social media, babu rediyo. Wani balaraban zai rufe maka hancinsa da bakinsa, ba ka komai ba sai idanunsa, idan ma mini mini za ka gani. Ya shigo ciki a yi sallah ya tafiyarsa. In ba ka san tafiyarsa ba da yanayin jikinsa, ba ka ce wani shine wani ba. To wa'annan mutanen a ciki akwai wanda yake musulmin gaskiya, yake musuluncin gaskiya, akwai wanda yake musuluncin ƙarya, akwai wanda ya zo don ya kunna fitina. Wa'annan 'yan kunna fitina da tara tarzoma su ne suka yi attempting ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma suka ci nasara. A na ƙarshe suka kashe Sayyidina Usman yana azumi, suka sare hannun matarsa, suka bi ta kan gidaje da dare, ta kan katanga. Har gama ninja ne kenan. Kun san ninja ko? Oke, samari yanzu ba san ninja ba. Yanzu kawai game ake. Allah shirye mu. Sun yi hawa kan gidan mutane da sauran mutane, suka je gidansa, ba ta ƙofa suka ba, suka kashe Sayyidina Usman. Sai suka tarwatse, sun rufe fuskar su, suka tarwatse, kuma suka buɗe. Ya za ka ganewa ne kuma cikin dare? Babu yan leƙen asiri, babu kyamara CCTV, babu ita. Ya za a yi Sayyidina Ali ya gane ga wanda suka kashe Sayyidina Usman? Babu su a fili. Ya ce ku yi haƙuri sai komai ya tabbatu, mulki ya tabbatu, ana bincike a hankali an a gano su, an musu hukunci. Kuma sai suka ɗauka Sayyidina Ali kawai mulki yake so, mulki zai yi. Sauran suka haɗu suka yaƙe shi. Wannan shin dalilin da ya jawo aka yi yaƙin Jamal. Malam ci gaba da cewa Sayyidina Ali, kamar da suka da suke faɗa a nan, yana da gaskiya alal haqqi, akan gaskiya, saboda ya yaƙi wa'annan mutane. Wa fi qitali ashabi Muawiya, sannan suka faɗi ra'ayinsu game da yaƙin Siffin, yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, shine yaƙin Siffin. Ila waqti tahkim, an lokacin da Sayyidina Ali ya tura wakilinsa, su ma Muawiya ya tura da wakilinsa, za a yi hukunci, za a yi alƙalanci. Thumma kafara bit tahkim, sai suka kafirta Sayyidina Ali saboda ya yarda an yi hukunci da mazaje sun yi hukunci. Yace taraktum kitaballah, kun bar alqur'ani, ko hakamtum rijala, wato kuma da mazaje suna masu hukunci, kun bar alqur'ani. Wannan ra'ayin su waye? Ra'ayin khawarij. Mallan ce wa kana Ahlus sunnati wal jama'a yaquluna bi sihhati islam al fariqain. Amma su Ahlus sunna wal jama'a suna ganin duk wayannan ƙungiyoyin guda biyu, da Sayyidina Ali da mutanen Jamal, Zubair da Talha da Nana Aisha, da Sayyidina Ali da Muawiya a yaƙin Siffin, duk suna ganin yaqulun bi sihhati islam al fariqain, cewa musuluncin su ingantacce ne. Fi harbil Jamal, a yaƙin Jamal, wa ashabil Jamal, da wanda suka ji yaƙin Jamal, kanu usatan mukhti'ina fi qitali Ali. Sai dai waɗanda suka ji yaƙin Jamal usa, sun saba doka, saboda sun yaki amir, sun yaki shugaba, shine amirul mu'minin, an yi cappa gare shi a Madina. Mukhti'ina, masu kuskure, fi qitali Ali, to da yaƙin da suke sayyidina Ali. Walam yakun khata'uhum kufran, wannan kuskuren da suka yi suka yaki Sayyidina Ali ba kafirci ba ne, wala fisqan, ba fasikanci ba ne. Yusqitu shahadatahum, wanda zai watsar da shahadarsu ita ce ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah. Wato wannan yaƙin da suka yi bai kai ya cire musu musulunci ba, a ce su ba musulmi ba. To malam ya ce wa ajazu al-hukma bi shahadati min kulli firqatin min al-fariqain. San da aka zo kuma za a karɓi shahada ko magana mai hukuncin shahada, su ce duk shahadar su ta yi.
Wannan ra'ayin su ai Ahlus sunna. Amma idan muka dawo kan magana akan Wasil, shine Wasiliyya, mutanansa daga cikin Mu'tazila, su me suka ce? Wa kharaja Wasil an qawl al-fariqain, shi sai ya fita daga cikin wayannan ra'ayi guda biyu, bai shiga na Ahlus sunna ba, bai shiga na khawarij ba. Wa zama anna firqatan min al-fariqain fasaqa. Za ku je da dinga wayo nake mun faɗa, Mu'tazila sun gina kansu ne akan mai jadal da mantiq, iya magana da philosophy, gano yadda hakikanin abu yake amma ta amfani da tunani, imma mai kyau imma mara kyau. Da yake cewa anna firqatan min al-fariqain, ɗaya daga cikin wayannan ƙungiyoyi guda biyu fasika ce. Yace la bi ayanihim, amma ba ɗaya kun su ba. Wato ba za a ce ɗaya daga ciki fasiki ba ne, amma dukkanin su fasikai ne. Kalli wata Hausa. Malam bacci yake ne? Ba za a ce kamar mutum ya ga mutane sun zo masallaci ya ce duk wayannan fasikai ne, sai wani ya fito ya ce wannan fasiki ne, a'a, ya ce shi ba fasiki ba ne, amma kuwa ya ce musu dukkanin su fasikai ne. Kaga yayi saka ya warware. La bi ayanihim, ba za ka ce ainin wane ba mai suna wane fasiki ne, amma su a cikin group fasikai ne. To wace magana ce wannan? Wa annahu la yu'rafu al-fasaqatu minhuma, sannan ba za a gane kuma ƙungiya guda biyu, mutanen Jamal ko mutanen Sayyidina Ali, mutanen Siffin ko mutanen Sayyidina Ali, wanne ne fasikan ba za a gane ba. Wa ajazu an yakuna al-fasaqa min al-fariqayn aliyan wa atba'ahu, amma suka ce kuma zai yi daga cikin wannan kungiyoyi guda biyu ya kasance ta yi Sayyidina Ali da mutanansa, kal Hasan wal Husayn wa Ibn Abbas wa Ammar ibn Yasir wa Ubay wa Abi Ayyub al-Ansari wa sa'ir man kana ma Ali yawm al-Jamal. Za su zama fasikai, amma kuma baka ce su fasikai ba ne. Sannan wa ajaza kaunul fasaqa min al-fariqain, sannan zai iya kuma a samu daga cikin ɗaya ɓangaren zan fasikai kamar suwa Aisha wa Talha wa Zubair wa sa'ir ashabil jamal. Thumma qala, sannan Wasila ce ya tahaqquqi shakkihi fil fariqain, shi kansa yana shakka, ya tabbatar da shakkarsa game da wannan lamari. Yace law shahida Ali wa Talha, da a ce Sayyidina Ali da Talha za su yi shaida, au Aliyu wa Zubair, ko Aliyu da Zubair za su yi shaida, aw rajul min ashabi Ali, ko nan ɗaya daga cikin mutanen Sayyidina Ali, wa rajul min ashabil Jamal, da wani mutum daga cikin mutanen Jamal da aka yaƙin Jamal da su, indi za su yi shaida a wajena, ala baqati baqal, a bisa curin fure ko curin alayyahu kudinsa kaza, ko curin wato salat, shine baqati baqal. Yace lam ahkum bi shahadati ma, ya ce ba zan karɓi shaidar su in shi Wasu. Yace li ilmi, saboda ilimi na, bi anna ahadahuma fasiq, ya ce ɗaya daga cikin su fasiki ne, la bi aini, amma ba a karan zatin sa ba, ba a zatin sa yake fasikin ba. Kama la ahkum bi shahadati, wannan faɗin sa ya rubuta magana ke. Kace ba ni fasiki ba karɓi shaidar sa ba, sannan kuka ce ko shi a karan kansa ba fasiki ba ne, to me kake ne? Kan mutum ne a kama shi a ce yayi sata, to za a kira shi barawo, sai a ba kira shi barawo, to me yi? Amma kace yayi sata, to mu kira shi barawo, ya ce a ba za a kira shi barawo ba, to me za a masa? Yace kama la ahkum bi shahadati almutala'inain, ya ce kamar yadda ba zai karɓi shahadar wanda za su tsine kansu ba, kamar miji da mata. Mijin da yake tuhumar matarsa da zina, ba shi da hujja a hannunsa, sai ai mula'ana. Yace kamar yadda bai karɓi shaidarsu ba, li ilmi bi anna ahadahu wa fasiqati, saboda ilimi na na gane ɗaya daga cikin su fasiki ne, la bi aini, saboda amma kun ba a karan kansa. Shi a hakika maganar mutala'inain, ai wanda ya laifin ya san waye shi, imma mijin imma mata, imma mijin ne mata kasafi ya tsine wa kansa da kansa, imma matar ce ta yi zina, wal iyazu billah, ta ƙaryata. To a nan mai laifin ya san waye shi, fasiki ne a karan kansa, ba za ka ce labi ainihi ba. To shi malaka ke cewa thumma qala fi tahaqquqi shakkihi fil fariqain, sai faɗi wannan batu wajen tabbatar da shakkarsa, shi kansa yana shakka. Shine misalin da na bayar, ka ce wani yayi sata amma ba ɓarawo ba ne. Yace walau shahida rajulani min ahli al-fariqain, da za a samu mutane guda biyu daga cikin ƙungiyoyin guda biyu ya kafa shaida, ayyuhuma kana Wane ne ya kasance? Yace qabiltu shahadatuhuma, wato kafin ai wannan lamari zan karɓi shahadarsu. Kafin an yaƙin Jabal ko a yaƙin Siffin, ya ce zan karɓi shahadarsu, amma tunda aka yi ba zan karɓa ba. Sai mana ce walaqad sakhanat uyun ar-rafidati alqa'ilin bi'tizal bi shakki shaykh al-mu'tazila fi adalati Ali wa atba'i. Yace wannan batu da Wasil bin Ata ya faɗa sun sanya idanuwar Rafida da Shi'awa ya kumbura, ya cika, ya yi jajawur, saboda me? Shi wannan mu'tazili din a cikin Rafida ma akwai masu ra'ayin i'tizal, saboda malamin su, shekin su Wasil bin Ata ya yi shakka akan adalci ko adala ta Sayyidina Ali da kuma mutanensa, har da sanya su Hassan da Husaini da Ibn Abbas da makamantansu akan cewa ba su da adalci. Amma kuma zai ce wani da ai a bisa karan kansa fasiki ba ne, amma a group yadda suke a group fasikai ne. Kaga shine wannan tufka da warwara. Yace wa maqalatu Wasil fil jumlati kama qulna fi ba'd ash'arina. Yace kaga maganar Wasil ɗin nan Ibn Ata yadda faɗe ta shirme, ya faɗa ya warware kayansa, kamar yadda muke faɗa a cikin waƙa: maqalatu ma wasalat bi Wasilin bal qata'a Allahu bihi awsalaha. Yace kaga maqalatun, maganar da shi Wasil ya faɗe ta, ya ce ba kuma bace Allah ya yanke haduwarta, bal qata'a Allahu awsalaha, wato wannan magana da ya faɗe ta ba ta kai ta haɗa magana ta tabbatu ba ko a samu haƙiƙa a ciki. Bal qata Allahu bihi awsalaha, Allah ya warware, ya tsitsinke wannan magana da yi, ba ta sada zumunci ba ko ta sada haƙiƙa wadda ta tabbatar da maganarsa. Wannan shine magana a taƙaice game da Wasiliya. Su ne wanda suke bin ra'ayin wato Wasil bin Ata. Wannan shine gungume mai daga cikin waɗanda suka kafa wannan ra'ayi na Mu'tazila. Sai al'amariya. Al'amariya da fataha akan ayin. Yace haula, wa'annan mutane suke nasaba kansu da su ne Amariya, ya ce atba'u Amr ibn Ubayd, su ne mabiya Amr ibn Ubayd ibn Bab, maula Bani Tamim. Wa qad sharaka Amr Wasilan fi bid'ati al-qadr. Shi wannan Amr wato ya haɗu da Wasil bin Ata a bisa ra'ayin qadar, cewa alqadar yana tasiri a rayuwar ɗan adam, ko babu hannun Allah a ciki, sai kuma babu hannunka a ciki. To idan mutum ya taso ya gan shi talaka, ya zauna talak, ba sai ya motsa ba. In ya motsa bai samu komai ba. In ya samu kansa mai arziki, to ya zauna a yadda yake, ya kwantar da hankalinsa, ba sai ka ji kasuwa bai taɓa talaucewa ba. Haka wannan ya saba hankali ai. Wanda mun san a hakika kana da kuɗi baka zuwa kasuwa, wata nan za a zo babu kuɗin nan, inda ci za ka dinga yi. Ko mun tabbatar a hakika in mutum ba shi da komai, wata ran yana zuwa yana nemowa, yana zuwa, wata sai gan shi ya zama mai kuɗi. To wace ce kaddarar? Shi yasa suke ganin kafirci mai kafirci ko da ya shiga musulunci ba zai tasiri ba, saboda Allah ya rubuta masa shi kafiri ne, akan me zai shiga musulunci? To babban illar shine cewa idan kai musulmi ne, ko da kafirci ba zai tasiri ba. Suka ce la yadurru mal imani kufrun, in kana da imani kafirci ba zai tasiri ba. Wa ma'siyatun, ma'siya saban Allah ba ta tasiri in kana da imani. Mutum ya je ya ci kuɗin haram, ya je ya zina, ya sata, ya sha giya, ya kaza, inda kana da imani shikenan. A wannan ba daidai ba ne. Shine matsala akan kadar a taƙaice. Wa fi dalalati qawlihima bil manzilati bayna al manzilatayn. Sannan Amr ya haɗu da Wasil akan ra'ayin cewa akwai manzila bainal manzilatayn, shine wato mutum mai imani ya samu kansa cikin irin wannan yanayi, ba a san matsayinsa ba. Ranar gobe kiyama ya cikin manzila tsakanin manzila guda biyu, imma Allah kai shi aljanna ko Allah kai shi wuta. Wa fi raddihima shahadatu rajulaini, kuma yadda suka watsar da shaidan mutum guda biyu, ahadihima ko ahaduhuma min ashabil jamal, suka ce wannan mutumin daga cikin mutanen Jamal ne, ba za a karɓi shaidarsa ba. Kuma aka zo wajen alƙali ana laifi, wani ya daki wani, wani ya ƙwace dukiyar wani, sai ɗaya daga cikin mutanen Jamal ne ce shi zai shaida, ba za a karɓi shaidarsa ba. Wal akhar min ashabi Ali, ko kuma ɗaya daga cikin mutanen Sayyidina Ali, shi ba karɓi shaidarsa ba. To shi ma Amr ya bar ra'ayin Wasil a bisa wannan ra'ayi. Su ne Amariya. Wa zada Amr ala Wasil fi hadhihi al-bid'a. Shi Amr mutanen Amariya sai ya ƙari akan bid'o'in da shi Wasil ma bai faɗa ba. Faqala, Yace bi fisqi kiltal fariqain, ya ce ai duk wannan ƙungiyoyin guda biyu fasikai ne. Almutaqatilain yawm aljamal, wanda suka yaki ranar Jamal. Wa zama anna shahadatuhuma mardudatun, kuma yana cewa wannan shahadar su duk abar jefarwa ce, ba za ta yi amfani ba. To in kana min fariqin wahidin, ko da an samu daga cikin ƙungiya ɗaya, li'annahu qala bi fisqi al-fariqain jami'an, to shi a wajensa dukkanin su fasikai ne. Wato bai ce bi aini ba, ya ce la bi aini, shi Wasil ya ce ba a karan zatinsa ba, amma shi wannan ya bayyana a zatinsa. Mana ce wa qad iftaraqat al-qadariyatu ba'da Wasil wa Amr fi hadhihi al-mas'ala. Na'am, shura mutum. Hakika an samu rabo kai masu ra'ayin qadariyya bayan Wasil da Amr akan wannan mas'ala. Fa qala an-Nazzam, sai Nazzam ya ce wa Ma'mar wal Jahiz fi fariqai yawm al-Jamal bi qawl Wasil. Mutane guda uku, Nazzam da Ma'mar da Jahiz, suka faɗi ra'ayi wanda shi Wasil ya faɗa. Yace wa'annan ƙungiya yawmul Jamal akwai fasikanci tare da su, akwai fisk tare da su, amma la bi ainihi, ba bisa aininsa ba. Wa qala Haushab, shi Haushab shine Ibn Takhiya ko Takhiya ko Tukhayya al-Himyari, wanda yake an sanya shi a cikin sahaba, wasu na gani ba sahabi ba ne. Wa Hashim al-Awqas, wannan Hashim al-Awqas Bukhari ke cewa ya ce ghairu thiqa, ba thiqa ba ne, wanda ya zo a cikin wato Kamil ibn Adi fi du'afa ar-rijal, ya kawo magana Bukhari a ci game da wannan Hashim al-Awqas. Yace najatil qadatu, ya ce a to dan haka ne ai shugabannin ne suka tsira, wa halakatul atba'u, sannan mabiya sun halaka, kamar yadda ake siyasar Nigeria. Su alqada, shugabannin 'yan siyasa, su ne suke jin daɗi kullum, su ne kullum suke sa babbar riga, suke jujjuyawa, suke ninkaya a cikin motoci da gidaje. Su waye ake rarrabawa kai, suke kashe junansu, ɗan daba suke sassare kawukansu? Su waye? Mabiya, atba. To shine maganar nan. Najat alqadatu, su shugabannin sun tsira, wa halakatul atba'u, mabiya sun halaka. To Allah ka cire wannan bala'i a ƙasar nan. Ya Allah ka ba mu shugabannin masu tsoron Allah. A duk shugaban da ke son kansa, ya tara, ya musguna wa talaka, ya ci haƙƙinsa, duk da cewa bakinsa yana yabansa yadda kasan kabbarar sallah, to Allah kar ka bashi iko, kar ka bashi ikon dawowa. Akwai wani batu da na ji Malam Daura ya faɗa cewa duk wanda yake azzalimi ne, ya zalunci jama'a, kar ka bashi iko. Sai wani yake cewa a'a, su ba aikin Hizba suke ba, mutane nawa ne suke kaza, ka kasa kama su. Wannan ba zalunci ba ne, wannan ba zalunci ba ne. Ba kare Malam Daura nake ba, amma al'amarin Hizba, kai ma ka san duk wanda an kama shi a Hizba, Allah ne za a kama shi. Amma banna nawa ake in Hizba ba sa gani? Badakala nawa ake a ƙasar nan wanda ɗan Hizba bai taɓa sanin inda ake ba kuma bai taɓa gani ba? Yasa wanda ga an kama shi, Allah ya za a kama shi. To idan ya kasance ko in Hizba ba su ga wajen ba, ba su ga wajen ba, su labari ba, Allah bai kama su laifi ba. Wannan ba zalunci ba. Sannan shi zaluncin da Daura ya faɗa a bisa mulki, mulkin siyasa yake nufi. Shi kuma Malam Daura ba mulkin siyasa yake ba, ba kare shi nake ba. To amma wani ɗan siyasa ne wanda bai kamata in faɗi sunansa ba, wanda bawan Allah nan yana burge ni da ra'ayinsa. Bai boko ba, amma ɗan kasuwa ne kuma ɗan ƙauye ne fituk, masha Allah. Amma ka ji fasaharsa da Allah ya masa, sai ka mamaki. Ko me zai faɗa akwai fasaha, akwai ilimi a ciki. Amma nan dai ina gani bai daidai ba. Najat alqadatu wa halakat atba. Mana ce wa qala Ahlus sunna wal jamaa, su kuma Ahlus sunna wal jamaa suka ce fi taswibi Ali wa atba'ihi yawm al-jamal, suka ce lallai Sayyidina Ali da magoya bayan sa ranar Jamal su suka daidai. Wa qalu, suka ce inna Zubaira raja an al-qital, shi kuma Zubair da ya fito da Talha da Nana Aisha, shi kuma Zubair ya dawo daga wannan yaƙin, sai fita yaki yaki yawma idin ta'iban, ya tuba akan abin da aka yi, yana ganin ba daidai ba. Falamma balaga Wadi Siba, a lokacin da ya zo wani waje sunsa Wadi Siba, wato wani wadi fako ne wanda yake na wato irin su kuraye da dabbobi masu iftiras, masu kai farmaki, kusa da garin Basra a shekara ta 36, qatalahu biha Amr ibn Jarmuz. Sai wani Amr bin Jarmuz yana kallon sa, ya bi shi a guje, yana bin sa a baya, yana san yana bin sa a so daga ya ga yaki zuwa yaki, ya bi shi ya kashe shi. Ya ga shi mai ghirra, bai sani ba, ya jefa masa kifiya ko jefa masa mashi, ya kashe shi. Kaga wannan yaudara ce ta wajen kisa.
Ayin da kashe mutum sai kai gaba gaba gadi kai da shi, kai fito na fito, in ka bi shi ƙarfe kashe shi, amma mutum bai sani ba ka kashe shi, wannan cin zarafi ne, cin amana. Sannan ya dawo wa bashara Aliyun qatilahu bin nar, ya zo ga Sayyidina Ali, ya zo ga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali hana ya gan shi. Wai ya zo ga Sayyidina Ali ya kashe Zubair, ka kashe sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kana alfahari da shi, ka kashe sabon Annabi wanda ya ga Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam musu bishara aljanna. Dan ku ce za ga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali masa bishara da wuta, ya ce Bashir qatil ibn Safiya, shine Zubair ibn Nar. Hadisi an sallallahu ya ce lalle ayo bishara duk wanda kashe Zubair ibn Safiya ai masa bishara da wuta. To irin wannan shine yadda lamarin ya kare. Yace wa hum Talhatu wa hamma Talhatun birruju'i, shi kuma Talha ya ƙoƙari ya dawo ya bar ra'ayin shi ma ya yaƙin da ake yi. Faramahu Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam dai da muka sani wanda ya khalifa a Muawiya, ya jefe shi da kibiya kafin ya zama sarki. Ya kashewa ɗaya daga cikin ashirin bashirin bil janna. Ba mu san da zai ɗauki rayansa ba, bai san da zai kare kansa ba a wajen Allah subhanahu wataala. Wa kana ma ashabil jamal, ya kasance tare da mutanen da suka zo yaƙin Jamal. Ya harbe shi mai bisahmin, ramahu bisahmin faqatala, ya harbe shi da sahm, kifiya ta kashe shi. Wa Aisha radiyallahu anha, tukuna na Aisha Allah ya kaida gaita, qasadat al-islaha bain al-fariqain, ita asali ta fito ta sulhu ne tsakaninsu, ba yaki ta fito ba. Amma fa ghalabaha Banu Azd, sai kabilar Azd suka ci akanta, suka ci nasara akanta, wa Banu Dabba ala amriha, darsar da ta yi suka ce in baki zo wajen nan ba, ba za a daina yaƙin nan ba, amma ki zo a ganki sai kowa ya ɗauki ra'ayinki. Ashe dabara ce ta zo wajen dan an yaki da ita. Hatta kana min al'amri makan, har abin da kasance kasance aka yaki, aka kashe mutane bayan Allah. Aka kashe Hudhaifa ibn Liman, an sallam taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya, taqtulu al-fi'atu al-baghiya. Wa man qala bi takfir al-fariqain, wanda kun ce duk wannan ƙungiyoyin sun kafarta kamar da khawarij suke faɗa, aw ahadihima, ko ɗaya daga cikin su, fa huwa al-kafiru dunahum. Duk mutumin da ya saki bakin sa ya ce Sayyidina Ali ne ya kafarta, to shine kafir. Duk mutumin da ya kalle su Zubair da Talha da Nana Aisha ya ce su ne kafirai, to shine kafir. Hada qawl ahli sunna fihi, wannan shine qaulin magana ahli sunna game da su. Walhamdulillahi ala dhalik, Allah mu gode maka bisa wannan batu. Wannan magana ta fito a cikin mazarin da mu karanta na ɗazu, shine al-firaq bain al-firaq, shafi na 100 zuwa 102. Za mu tsaya nan tunda an ce mun lokaci yayi. Insha Allah bayan sallah da sati 2 idan an cinye naman sallah muka dawo, to da idan an zo ga naman sallah a gida karatun baya daɗi ko, amma idan aka cinye, Allah ba mu ikon yin layya, ko mai layya ko ai mana layya, ko ba haka ba. Za mu zo akan Huzailiya, za mu zo akan Nazamiya, mu yi Nazamiya akan suna makanatuwa, akwai maganganu masu daɗi wanda za mu karanta har mu zo shafi na 49 inda za mu ji ra'ayin Mu'tazila kanta akan sahabbai da sunna, da ko mu zo kan maganar kabar wahid, magana guda ɗaya, hadisi guda ɗaya wanda mutane biyu ko uku suka rawaito wanda bai kai haddar tawatur ba, a shafi na 51. Sannan mu zo shafi na 55, as-sunnatu munkiruha hadithan, matsayin sunna da wanda suke inkarin sunna a zamanin marubucin, a zamanin marubucin, tunda tsakanin mu da shi bai fi shekara 40 ba ko 35. To za ka ja faɗi sunan wasu manya-manyan malamai da muka san su, an ka karanta littafansu ko littafansu ya bazu wajen ƙungiyoyi na musulunci da yawa. Za ka ji ra'ayinsu game da sunna, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Sai za mu tsaya na insha Allah, ina tambaya ko ɗaya biyu sai a yi mana.